Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, inda mai aikata wani laifi ko kuskure ko ganganci kafin ya mutu, Allah ka sa ya tuba ya bari. To muna muku daɗin jan kunne da ɗabi'a, domin na ji wasu a gidajen rediyo sukan ce wai ɗabi'a mutum da mutumin da baya yawan jin magana ko kaza, a'a. Kowanne da fanninsa, duk da dai da ba mu yi ƙarfi na zamanin ba, ɗabi'ar ɗan adam, wato abun in aka ce maka ɗabi'an mutum, kamar a ce halin mutum, eh, hali shine ɗabi'a. Saboda haka za ka ji an ce ai gida kaza ɗabi'ansu ne, in ka je za ka cirar da su sun yi sharar gida da wuri da sassafe, haka ɗabi'arsu take. Eh, gida kaza in ka je kai ta sallama a ƙi an san ka da wuri, kamar ma ba sa jin sallamar taka, ɗabi'arsu ne, haka suke. To saboda haka za mu yi karatu akan ɗabi'a. A yau ma mun ƙara ɗaukar sunaye guda biyu a dangane da abin da ya shafi ɗabi'an ma'aurata da kuma abin da ya shafi business. So da farko mun ɗauka Sa'idu, mun kuma zo mun ɗauki Nafisa. To Nafisatu tana da haruffa guda nawa? Tana da haruffa guda biyar. Sa'idu yana da haruffa guda nawa? Yana da haruffa guda huɗu. To kaga nan aka bi ta mumazaja ta ɗabi'an harurrufa. To a nan kaga Sa'idu idan ya auri mai suna Nafisa sai dai ya yi haƙuri. Kar ya ce zai dinga nuna mata izza saboda haruffanta sun rinjayi nashi. Ashe a nan mu kanmu maza muna barin wani abubuwa wanda ya kamata a ce mun san da su. Eh, akwai mutumin da za ka ga shi da mata an dace, ga arziki, ga alheri, ga samu, ga komai. To amma kuma za ka ga mutum ya kasa gyara lamuransa. To Allah ya ba mu ɗabi'a irin ta manzon Allah, domin annabi shine Allah yake ce masa wal kadhimina al ghaidha wal afina anin nasi, ma'ana shi manzon Allah mai afuwa ne, mai yafiya ne ga mutane. To mu ma Allah ya ba mu ɗabi'a irin na manzon Allah. To Sa'idu dai ruwa ne, sannan ruwan na 12, sannan mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai iya zama da jama'a, mutum ne mai hankali, mutum ne mai sanin ya kamata, ko mutum ne wanda yana da saurin zirga-zirga. Ko shi kaɗai yake zaune za ka ga ya shiga yana cikin ɗaki ya fito ya ɗan leƙa nan ya ɗan leƙa nan haka ya koma. Sai da haka mutum ne mai ɗabi'u, kuma yana da son raha, kuma yana da son ban dariya, ko ba su cika nuna son girma a cikin al'umma ba. To gaskiya wannan masu ɗabi'a lalle sun dace da wannan suna, kuma Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu haƙuri. To Nafisa kuma tana da ɗabi'a ne na rana, ma'ana haruffanta nari ne, tana da gaggawa, kuma tana da saurin fushi, kuma wani lokaci ba su da fahimta, amma kuma suna so su rayu a cikin mutane, kamar suna da son mutane, amma kuma halinsu yana ɗan yawan haɗa su da mutanen. Sakamakon mai ɗabi'an su, duk mutumin da aka ce yana da ɗabi'an nari, za ka samu yana da son girma, yana baya da son raini, sannan yana so in ya zo guri a bashi muhimmanci, kuma yana son a girmama shi, kuma yana son a dinga mai kamar ɗan yaro ko irin ɗan shagwaɓa shagwaɓan nan. To su dai duk masu wannan suna in dai nari ne sai ka yi haƙuri da su. Eh, kuma gashi a hakan ba sa son tashin hankali, amma kuma su suna da jawo shi. To da muka haɗa ɗabi'a kuma sai ya ba mu menene? Mun sami ɗabi'an nari, mun samu ɗabi'ar ruwa. Kaga a nan gaskiya ba su dace ba. Saboda haka Sa'idu auren shi da Nafisatu akan ɗabi'a bai dace ba, za a dinga samun matsaloli na rashin fahimta. Amma baƙiya shi wannan haɗi ne na auratayya wanda ake diddibawa a ga wanne gida ne, to nan kuma gidan biyar ne, a nan kuma ya yi kyau. Eh, ga 'ya'ya masu kyau, sai dai 'ya'yan irin wanda za a haife su su dinga juya iyayen. Kaga mutum Allah ya bashi mulki yana ta tafiya kamar masarar da ake sawa taki. Eh, kamar irin da Goodluck yayi, nan da nan sai dai ka ji shi a shugaban ƙasa. To amma kuma irin su za ka ga suna ɗan jiji da kai, suna da nuna isa. Sannan wasu lokuta kuma za su dinga samun akasi na yadda za su tsaya su jiɓanci magabatansu. Ma'ana za ka ga mutum Allah ya bashi mulki, amma kaman yana ganin baban shi kaman shi yana da aradilu na badiyar ra'ayi, kaman yana da ra'ayin ƙauyawa. Sai ka ga kai uban ka ya biya ma kuɗin makaranta, ya ma meye, ya ma meye, ya ma training, amma ka taso kana ganin shi kaman ba ƙauye, shawara ma ta kirki bai isa ya baka ba. Ma'aikatan gwamnati, ku bi a hankali, iyayenku ku ɗauke su sama da kowa, sama da komi a duniya. In ka cire Allah da Annabi da Alƙur'ani, babu baka da sama da iyaye sai malamanka. To saboda haka wannan karatu za mu bar shi a nan gurin, saboda ɗabi'un nasu kowanne mun faɗa yadda yake. Don haka wannan aure ne mai albarka. Idan kuma ana son a dinga samun falala Allah a cikinsa, a dinga karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
313 gashi nan, au 333, kamar tsayin sati 2 masu sunan saboda ɗabi'un nasu ba su zo daidai ba. Za mu dakata a nan kuma sai karatunmu na gaba insha Allah.